Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku bayan dogon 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 zango da muka ɗauka ba mu ƙara haɗuwa da ku ba. Ok, dan tsaya yanzu. Kafin mu fara komai a bidiyon yau, ina so sanar da kai cewa bidiyon yau yana ɗauke da muhimman bayanai, don haka ina roƙonka da ka yi haƙuri ka kalli bidiyon nan har zuwa ƙarshe don ka fahimta wani saƙo muka zo muku da shi yanzu, saboda saƙo ne mai matuƙar muhimmanci, na tabbata cewa zai amfane ku. Da fari dai, kafin in ce komai, idan ka tabbatar kai sabon zuwa wannan channel din ne ko kuma ka manta a da baka dan danna mana wannan kalmar ba da take ƙasa mai alamar subscribe, muna roƙonka da ka ɗan yi ƙasa ka ɗan danna ta mana. Haba, in ma so kake mu dan jira ka, bar mu jira ka danna ta.
Crossfire. It's caught in the
Ok, to mun gode da danna. Bayan ka danna, ai za ka ga wata yar ƙararrawa ta bayyana kamar haka, ita ma dan danna mana ita. Ita za ta ba da gudunmuwa ne sosai wajen ka ga bidiyoyin suna ci gaba da samuwa insha Allah. Dan muna sa bidiyo za a sanar da kai in ka danna ƙararrawa. Shirya amfanin dannawa. Kafin in shiga bidiyon mu kai tsaye na yau, kamar yadda kuka sani, bidiyon mu zai bayani ne akan yadda ake editing din bidiyo a waya. Amma ina so in nusar da ku wani abu guda ɗaya wanda na tabbata duk wani mai YouTube channel zai amfane shi sosai, sannan kuma kai ma mai kallo zai amfane ka. Abin shine kamar haka: a tsarin YouTube, idan suka yi bidiyo ko kuma idan mutum ya yi bidiyo ya dora a channel ɗinsa, kamar mu yanzu idan muka yi bidiyo muka dora a channel ɗinmu, za ku ga cewa muna da subscribers 12,000, amma YouTube ba subscribers 12,000 suke tura cewa mun dora bidiyo ba. Sukan ebo wasu 'yan al'umma ne kaɗan, kamar misali mu ɗauka 1,000, sai su tura musu su ce ai YouTube ɗin Mubaraki TV sun ɗora bidiyo. To wa'annan 1,000n da suka kalla wannan bidiyon ko kuma wa'annan 1,000n da suka ga an turo musu wannan saƙon, to da su YouTube za su gwada matsayin bidiyon. Idan suka ga duk wanda aka turo wa ya buɗe ya kalli bidiyon, to za su ce a bidiyon nan da Mubarak ya dora yana da kyau, don haka sai a nuna wa duka sauran 'yan channel din. Amma idan suka ga wa'anda muka turo ba su wani buɗe sun kalla ba ko kuma suna budewa suka fita, to za ga sauran ma ba a tura musu ba. Daga ƙarshe shi yasa za ku ga an yi bidiyo wasu suna cewa ba su ga bidiyon ba, bai je musu ba, saboda wa'anda aka fara turawa ba su ba shi muhimmanci ba. Don haka abin da nake so, zan noki wani alfarma guda ɗaya wajen ku. Idan bidiyon da muka ɗora ya burge ka, abin da za ka yi, ka haƙura ka ɗan kalle shi, hakan zai sa a nuna wasu. Idan kuma baka, misali za ga wani mun yi bayani akan Instagram, za ga shi baya Instagram, don haka gani yake wannan bidiyon ai ba zai amfane shi ba. To abin da za ka yi idan baka Instagram, ga wata alama nan a nan ƙasar bidiyo, za ka ga ga ta nan alamar hannu yayi haka, ma'ana like. To kawai sai ka danna ta, sai ka fita a bidiyon. To idan kai wa bidiyon like, hakan zai ba da ƙarfin gwiwa sosai. YouTube ko da baka kalli bidiyon ba su nuna su al'umma. Don haka ko da amfanin bidiyon ba zai amfane ka ba ko kuma ba yanzu zaka kalla ba, idan ka ga notification din mu, ka yi haƙuri ka sauko ƙasa ka dan danna alamar like, sannan sai ka ci gaba da uzurinka. Daga baya sai ka zo ka kalli bidiyon, hakan zai sa ya isa wa kowa da kowa. Sannan kamar yadda kuka sani, wannan bidiyon mukaddima ce ko kuma in ce bayani ne na farko akan darasin da za mu fara na yadda ake editing din bidiyo. A bidiyon da ya wuce, idan ba ku manta ba, mun yi bayanin yadda ake koya yadda mutum zai irin ɗauki fim da wayarsa, kayan da ya kamata ya siya, kayan da zai mallaka. To bayan ya ɗau bidiyon, ai ba kai tsaye zai ɗora shi ba ko ba kai tsaye zai amfani da shi ba, yana buƙatar editing. Da haka yanzu muka kawo muku darasin yadda mutum zai bidiyo editing da application mai matuƙar muhimmanci, shine wannan application ɗin na KineMaster. Kamar yadda kuka sani ko kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan application ɗin na kuɗi ne, amma ku saboda masoyan mu ne, mu ma masoyan ku ne, mun yi ƙoƙari mun shiga mun fita mun gano muku yadda za ku samu application ɗin a matsayin kyauta. Ma'ana za ku yi amfani da application ɗin ku yi editing ɗin bidiyon ku ba tare da ya bayyana muku watermark ba. Wasu za su ce me ake nufi da watermark? Zan ba ku misalin training ɗin da za mu yi amfani da mai watermark, za ku ga amfanin watermark ɗin. Daga baya kuma za mu zo za mu ajiye muku link a wannan bidiyon, zan ajiye muku link a description ko kuma a comment na farko. Don haka sai ku shiga, ku je ku bincika, ku shiga wannan link din. Zan nuna muku yadda ake downloading din yanzu a nan gaba. Sai ku je ku yi downloading application din. Bayan kun yi downloading application din, sai ku ajiye shi a wayar ku. Kwanan nan sauran bidiyoyin training din za su zo, amma muna so wannan bidiyon ya kai like 1,000. Don haka duk wanda ya shiga ya kalli wannan bidiyon ya yi like, saboda idan misali ya kai like 1,000 za mu saki sauran bidiyon. Don haka muna roƙon ku da ko da a rana ɗaya kuka shi like 1,000, a ranar za mu ƙara sako sauran bidiyoyin. Suna nan a ajiye, kawai jiran ku muke kuka shi like 1,000 sai ku sako mana shi.
Da fara, kamar yadda kuka sani, kafin mu yi amfani da application sai mun gwada shi, mun tabbatar da ingancinsa. To KineMaster da yanzu a duniyar editing din bidiyo, idan muka ɗauka daga kan ɓangaren waya da wayan ma Android, don haka ban taɓa gwada application ɗin iPhone ba, amma dai a ɓangaren Android har ma iPhone ɗin, yanzu haka ina ga a ɓangaren editing ba application ɗin da ya kai KineMaster iya editing ɗin bidiyo yanzu haka a halin da ake ciki a wannan rayuwa. Don haka yanzu muka zaɓa muku shi kuma mu muku training ɗinsa ku iya. Application ne da za ka yi amfani da shi a wayarka, amma ka yi irin editing ɗin da masu kwamfuta suke, in dai ka mai da hankali kuma sannan ka ba da kulawa. Da haka abin da nake so da ku yanzu, za mu shiga bidiyon ku ga yadda ake yin downloading ɗin application ɗin. Zan ɗan nuna muku fuskarsa kaɗan, sannan a darasin da za su biyo baya za mu yi bayanin sa dalla dalla. Darasin za mu yi iya bakin ƙoƙarin mu su tsaya kamar biyu don a yi saurin fahimta kuma a gane bidiyon sosai. Don haka yanzu dai ba zan ɓata muku lokaci ba, mu je mu fara gani tun daga kan yadda ake downloading ɗinsa. Ok, da fara, kamar yadda kuke gani ko kuma kamar yadda na faɗa muku, na ce muku zan ajiye link ɗin application ɗin nan a abun da ake cewa description ko kuma abin da ake cewa misali comment na farko. Don haka wasu da yawa muna ajiyewa link sai su ce ba san inda yake ba. To misali bari in nuna muku a gaban ku in yi komai don ku fi fahimta sosai. Da fara, misali idan muka shigo bidiyoyin mu, misali mu ɗauka mun shiga channel ɗin yanzu haka. Bayan mun shiga channel ɗin mu, kamar yadda kuke gani, ga bidiyon mu na farko, bari mu zaɓe shi sai mu gwada da shi. Yanzu mu ɗauka ka buɗe bidiyon na haka. Idan muka ce link yana description, kuna ji, idan muka ce link yana description, to kawai zaka zo ka ɗan danna wannan yar arrow ɗin da kuke gani, gashi nan anan ɓarin, kun gan shi na wani ɗan ƙarami, wannan ɗan arrow. Kana danna shi kamar haka, zaka ga rubutu nan ya bayyana, kun gan shi nan. Sai ka zo ga link nan, sai ka ɗauki link ɗin, idan muka ce yana description. Amma idan muka ce yana comment na farko, abinda za ka yi, kaga bidiyoyin nan na ƙasa, sai kana jan sa haka, kana jan sa haka, kana jan sa haka, kana jan sa haka, kana jan sa haka. Ko da network ya dan tsayar ka, sai ka jira, sai ka jira. Kun gani ya fara searching. Kun gani, bayan ya gama searching, kun ga link din nan da nake faɗa muku ya bayyana. Don haka idan na ce muku yana description, to ku je description. Idan na ce muku yana comment na farko, sai ku je, ko kuma ku duba duk guda biyan da inda kuka ga link din sai ku ɗauka. Zan ajiye shi gun da ya fi muku sauki. To don haka link din baya nan yanzu haka. Nan wajen kar ku manta na subscribe ne, a taimaka dan danna mana wayan da ba su yi ba. Link din yana wannan, bari in ɗauko shi. Misali link din kamar yadda kuke gani, yanzu zan buɗe link din. Misali bari kamar yadda kuke gani, gashi nan, wannan shine link din. Yawa, ga link din nan kamar yadda kuke gani, zan buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe link din yayi searching, zai kawo ma wannan fuska. Ita ce wannan fuska website din. Ga masu amfani da Android, wannan na farkon shine na Android. Ga masu amfani da iPhone, wannan na biyan. To kawai idan ka zo ka danna nan wajen downloading, kana danna shi zai kawo ma wannan alama da kuke gani kamar haka. Kawai sai ka zo ka danna OK ana, ga shi wannan OK, kana dannawa zai fara downloading. Amma ni abin da yasa ba zan yi downloading ɗinsa ba, saboda ba a kowace waya yake ba. Kamar ni waya ta bai ba, amma kuma idan ka yi a wayarka, to shi wannan kyauta ne, baka da matsala, baya da matsala. Amma kamar wayanda yake yi a wayar su, misali kamar ni, to don haka za ku yi haƙuri ku ɗauko mai watermark wanda yake Google Play, wanda yanzu zan je nuna muku yadda ake ɗauko shi. Don haka bari ni yanzu tunda baya yi a wayata, amma kai ka gwada downloading. Ni na gwada downloading bai ba a wayata, don haka shi yasa ban yi amfani da shi ba. Amma dai na nuna muku yadda ake ɗaukowa saboda da yawa watakila ya yi amfani a wayar su. To ga wayanda za su ɗauko na Google Play, misali idan ka gwada wancan bai yi amfani a wayarka ba, kawai za ka shigo Google Play ɗin wayarka cikin sauƙi kamar yadda kuke gani kamar haka. Bayan ka shigo, kawai sai ka zo ka rubuta wannan kalmar da zan sa muku akan screen, ga ta nan, KineMaster, KineMaster. Kawai sai ka yi searching kamar yadda kuke gani. Kun ga hotonsa nan ya bayyana, kun gan shi nan, ku riƙe shi sai ku danna kamar haka. Ku danna, wannan shine kamar yadda kuke ganin sa, KineMaster, kamar yadda kuke gani, gashi nan, kun gan shi nan ya bayyana, kun gan shi nan. To wannan shine application ɗin KineMaster, kun gan shi nan, shine application ɗin KineMaster, za ku gan shi. Don haka kawai mutum zai danna install sai install. Amma ni yanzu ina da shi a wayata, don haka kai tsaye zan fita in je cikin gunda application ɗina suke, sai in neme shi in shiga. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application ɗin, zan danna shi kamar haka. Application ɗin yana da ɗan nauyi, don haka ya juya mun waya, ni ma barin juya muku waya ta yadda dai komai zai fi tafiya normal. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe a nan, kawai ba ruwanka, za ka zo ka danna nan remind me later, ka yi cancel haka.
Bayan ka yi cancel, wannan talla ne kawai, ka dan cire shi haka, ba ruwanka. Kamar yadda kuke gani, ga fuskokin sanan kamar haka wannan application din. Don haka a bidiyon da za su zo mun yi bayanin fuskokinsa. Nan shine gun da za ka fara aiki, nan kuma shine kamar in ka danna nan zai kai ka channel din wannan application din a YouTube. Nan kuma shine kamar Play Store din application din, gun da ake ɗauko rubututtuka masu kyau waye, amma nan da kuɗi ne. Don haka wanda yake so ya na kuɗi, in ka shiga nan za ka ga rubututtuka masu kyau, irin abubuwa kamar tashin wuta, tashin bom, waye, irin su ake cewa effect da transit da waye, abubuwa da yawa. Nan wajen kuma irin kamar za ga wasu arurruka ga su nan. Wannan irin misali ayyukan da ka fara yi baka gama ba. Yanzu mu ɗauka kamar wannan aiki na ne ban gama ba. To kawai za ka zo ka danna wannan alamar plus din idan kana da sabon aiki. Kamar yadda kuke gani, za ku ga ya kawo muku zaɓuka guda uku. Wannan zaɓin na farko, duk wanda yake so yi editing ɗin bidiyon da zai ɗora a YouTube, to da wannan ake amfani, wannan 16:9 ɗin. Wannan shine bidiyon YouTube. Wannan na tsakiyan kuma story ɗin WhatsApp ko kuma TikTok, story ɗin WhatsApp ko kuma TikTok. Duk bidiyon da za a ɗora shi a story ɗin WhatsApp ko kuma za a ɗora shi a irin TikTok, to da wannan ake amfani. Wannan na ukun kuma kowa ya sani, 11 Instagram ne. Duk bidiyon da za a ɗora shi a Instagram za a yi wannan. Sannan Facebook ma yana amfani da wannan ne. Don haka idan kana so ka editing ɗin bidiyon Facebook mai kyau, ka yi amfani da wannan. To amma mutum da muna koya YouTube kai tsaye, kun san wanne za mu zaɓa. Za mu shiga nan haka. Bayan kun shiga, wannan fuskar za ta buɗe. Misali, duk mun yi bayanin wannan a baya, don haka a darasin gaba kawai yanzu ina so in dan nuna abu ne, don haka kar ku damu. Kai tsaye zan zaɓi duk abin da nake so. Misali, zan ɗau duk abin da ya min a cikin abubuwa na. Misali, kamar yanzu kun ga na ɗau hoto ko kamar yadda kuke gani. To kawai abin da nake so nuna a wannan bidiyon, ya ake editing bidiyo ya zama bidiyo. Da fara, kamar yadda kuke gani, bayan ka gama editing din bidiyon ka duka, a darasin da zai zo gaba za mu koya muku yadda ake editing. Bayan ka gama editing, sai ka zo ka danna wannan alamar. Kun ganta da wannan alamar, sai ka danna ta kamar haka. Za ku iya wa bayan kun danna ta, kun ga rubutun mu nan ya dawo nan. Kawai sai mutum ya danna shi haka. Bayan ya danna shi, zai zo mar nan wajen kamar yadda kuke gani. Sai zo wannan wajen, gashi nan wannan wajen, kawai sai ya danna shi kamar haka. In ya danna shi, gashi nan a nan wajen zai zo ya zaɓi irin girman bidiyon, full HD yake so ko kuma tsaka-tsakiya ko waye. Kowa da ya san me ake cewa full HD, irin bidiyo mai kyau, mai quality wanda za ku na gani gun yan Hausa film da waye da waye, ya danganta. To sai ka zaɓa a nan, ya danganta. Nan kuma frame per second ɗinsa, kawai ku bar shi a yadda yake don mutum ya fi sauƙi. Wannan ilimi ne. Nan kuma kamar yadda kuka sani, low, high, waye ne na bidiyon da sauran su waye. Kaga dama ka bar shi a low, kyansa kaɗan ne. In ka ga dama ka mai da shi high, kyansa babba ne. Sai dai kawai zai ja ma me? Zai ja ma data. Misali, in baka da kuɗin data sosai kuma irin kana so ka ɗora shi a YouTube, zai ja data mai ƙarfi. Don haka sai ka kiyaye. Idan kana da babban data, sai ka cire bidiyon naka a full HD, ya ɗora shi zai ma wahala ko sauƙi ko wani abu makamancin haka. Bayan dai ka gama zaɓar wayannan zaɓuɓɓukan, kawai sai ka zo ka danna nan wajen, gashi nan a rubuta export. Kana danna shi kamar haka, kamar yadda kuke gani zai Kamar yadda kuka gani, wannan ita ce hanyar da ake downloading wani application din, kuma wannan ita ce fuskar sa. Don haka za ku iya amfani da wannan application din kamar yadda muka nuna, sai ku yi downloading ɗinsa, sannan ku buɗe shi a wayoyinku, sannan ku jira bidiyon mu na gaba sai mu fara wannan. Da haka a ƙarshe kada ku manta, wallahi alhamdulillah, gaskiya muna gode muku sosai. Duka channel Abdallah Hamza ne muka taru ga baki ɗaya muka turo muku saƙon babban gaisuwar mu akan wata gudunmuwa da kuka ba mu. Kalli, ba a wata ɗaya ba muka samu subscribers sama da 10,000. Gaskiya wannan taimakon Ubangiji ne, sannan da gudunmuwa da kuke ba mu, gaskiya ba za mu iya manta ba. Shi yasa kullum muke jin cewa kamar ba ma cika muku yadda kuke so. Kuma abu na ƙarshe, yawwa, mun kawo muku hanya mai sauƙi. Yanzu duk wanda yake da tambaya ko kuma wata buƙata ko yake son lambar mu ta WhatsApp, wannan ita ce lambar da kawai tambaya ake so mutum ya yi tambaya, banda kira, kawai tambaya. Tambaya, mutum in yana so ya tambaya, ga lambar nan. Idan kuma mutum yana buƙatar kasuwanci ne kai tsaye, talla ko wani abu makamancin haka, abin da ya shafi kasuwanci banda tambaya, wannan lambar zai tuntuɓa. Idan mutum ya tuntuɓe mu a wannan lambar ta kasuwanci ya tambaye mu, ba dole mu bashi ansa ba, saboda muna so komai ya zama da tsari. Hakan zai ƙara wa channel ɗin ƙarfi, saboda duk abin da ake ba tsari za ku yana. Kuma idan muka ce kowace wannan za ana magana, za ku da ƙarshe ba a yi wa mutum reply. Don haka yanzu kowace mun ba ta haƙƙinta. Da ƙarshe nake cewa mun gode. Assalamu alaikum.